Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahadi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 51. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu kuma ake sarrafa dukiyarsu a ƙarƙashin gwamnati wadda ta ce ta zo ne ta faɗa da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga adalci, kyautatawa, amana da ihsani da sanin ya kamata. Kuma ta zo da wani take mai cewa gwamnati ce akan faifai, kowa ya gani. Lalle kam a zuwa yanzu duk mai hankali ya gani, ya fahimta, ya gane, kuma zai ci gaba da ganewa insha Allah. Wannan fitowa fitowa ce wadda za ku ta ba ku labari mai sahihanci na gaske game da kuɗin da ake kashewa wajen zaizayar ƙasa, kuɗin da ake cewa ana gyara inda ƙasa ta zaizaye, ana gyaran gwata, ana gyaran kwalbata a ƙauyuka da birane. Kafin nan ina so in ga masu kallo da saurari cewa in kun tuna waccan fitowa ta baya, na ba ku labarin yadda kwamishinan ilimi yanzu da shi da secretary, da shi da chairman na SUBEB da kuma education secretary suke durumi a hannunsu a cikin kuɗaɗen da wata ƙungiya mai zaman kanta tare da haɗin gwiwar Bankin Duniya suka bai wa firamare, firamare, firamare a jihar Katsina da sauran jihohi kuɗi na tallafi don a sai allo, a sai alli, a sai dosta, a gyara bayan gida na inda yaran firamare suke shiga. Wannan kuɗi duk shekara ake ba da su. A cikin garin Katsina na ba ku labari cewa akwai makarantun da ake tursasawa suka kawo kuɗi. Yau ɗin nan Talata wasu makarantun suna nan suna kai irin wa'annan kuɗin. Cikin 'yan kwanakin da suka wuce na samo sunayen makarantu gaba ɗaya wallahi, wa'anda Bankin Duniya da wannan ƙungiyar suke ba tallafi, kuma na samo tallafin da ake ba su, kuma na samo bankin ajiyarsu. Da yawansu sun kai su 455. Da yawansu sun buɗe account a First Bank, wasu sun buɗe a Union Bank, wasu sun buɗe a Unity Bank, wasu sun buɗe a Keystone, wasu a UBA, wasu a Fidelity, wasu a Jaiz, wasu a Skye Bank, wasu a Access, wasu a Stanbic, wasu a Sterling, wasu a Eco. Kuma Allah ya taimaka na samo statement na bankin su, na ga inda World Bank ta saka masu kuɗin nan gaba ɗaya, kuma na ga inda kowa ya je ya ciro wannan kuɗin da muke magana an tursasa su su kai. Kowa ya zare rana ɗaya a wa'annan bankuna. Ga kuma sunayen makarantun nan gaba ɗaya ina da shi a hannuna, ina da lambar bankinsu, ina da sunayensu ko pre-primary ne ko kuma primary, ina da sunan account number ɗin, ina da account number ɗin, ina da bankin. Ga abin da ya faru. Akwai makarantu 455, wasunsu an ce su kai naira 90,000. Abin da fa aka ba su kowane, akwai makarantar da aka baiwa Naira 150,000, aka ce ta mai da naira 90. Idan ka buga, za ga an maida ma kwamishinan ilimi na jihar Katsina, wanda ake kai mashi kuɗi a Kayalo Primary School, kowace makaranta ta mai da naira 90,000. Akwai makarantar da ta mai da naira 30,000, wannan kuma 30,000 kuɗin chairman ne na SUBEB. Akwai da ta mai da 10,000, shi kuma kuɗin education secretary ne. In ka tara abin da aka kwakwala, kwakwala ta farko aka kwata, aka buɗe ido, aka yi fashi, aka sata, shine miliyan 59,150,000. Ka kwaci abin da ba naka ba. Bankin Duniya da wasu masu tausayawa, wasu ƙungiyoyi sun ba da kuɗi saboda sun ga yadda halin ilimi ya koma, amma ku kun zo kun ƙwace, tunda 'ya'yanku ba su zuwa makarantun nan. Kun firgita su, kun buɗe masu ido. Bi ma'ana, so kuke mutanen ƙauye har abada 'ya'yanku su yi maku bauta, 'ya'yanku su yi ma 'ya'yanku bauta, su yi ma jikokinku kyauta. An yi sa'a, abin daga Allah ne. Inda karatu a cikin birni ke sa a zama babban mutum, duk da ba ku zama ba. Obama, shugaban ƙasa Amerika, ɗan cirani ne, ɗan Kenya ne, a ƙauye yake, a bukka, amma da yake abin na Allah ne, sai da ya zo shugabancin ƙasa Amerika. Insha Allah, in haka ne, sai Allah ya hana 'ya'yanku karatun, ko sai da karatun ya maida su 'yan giya, 'yan ƙwaya, 'yan shalisha. 'Ya'yan ƙauye kuma Allah ya faɗaɗa musu basirarsu, su yi karatun yadda ba ku tunani, kuma su zo su mulki 'ya'yanku insha Allah. Wannan ita ce sata ta rashin kunya da cin amana da yaudara. Kuma na ƙalubalanci mutum, ga takardu a hannuna, duk wanda yake ganin da chairman na SUBEB da education secretary da kwamishinan ilimi, in abin nan ƙarya ne, mu tafi kotu. In ba ku kai ni kotu ba, ban yafe ba. Sai magana ecological. Wannan shi ma labari ne mara daɗi. Ecological kuɗi ne gwamnatin tarayya ke badawa, take ba kowace jiha a Najeriya, kuma take bada shi kowane wata. Menene amfaninsa? Idan an ƙasa na zaizaya, duk inda aka samu zaizayar ƙasa, ko a birni ko a ƙauye, cikin kowane lungu, wannan kuɗin su ya kamata a amfani da su a gyara wannan zaizayar ƙasar kafin ta mutane illa. Za ka zaga gonaki da yawa akwai zaizayar ƙasa, dazuzzuka da yawa akwai, kusan gidaje da yawa akwai. Banda shi kuma ana amfani da kuɗin zaizayar ƙasa a yi kwalbati, a gyara gwata, a yashe ta. Kuma daga cikin kuɗin ma ne ake baiwa hukumomin da ke fama da kwasar shara, kwasar datti, wato Environmental Protection Agency, daga ciki ana ba su wannan kuɗi. Ƙananan hukumomi guda 34 na Katsina, tsakanin shekarar Januwari zuwa Disamba, wata 12 na shekara ta 2016, sun anshi miliyan 800, sun ba da miliyan 800 da dubu 427 da 639 da kuma 97. Wa suka baiwa? An cire daga cikin kuɗinsa an baiwa gwamnatin jihar Katsina. Shekara ta 2017 aka sake cire miliyan 748 da dubu 120 da naira 589 da kuma 12. Wa aka ba? An cire daga akawun ɗin ƙananan hukumomi 34 an baiwa gwamnatin jihar Katsina. Shekara ta 2018 aka cire musu miliyan 765 da dubu 780 da naira 192 da kobo 22. Shekara ta 2019 Aka cire musu 865, miliyan 865 da 547 da naira 150 da kobo 28. Tsakanin Januwari zuwa June shekarar nan 2020, aka cire musu miliyan 492 da naira 929 da naira 490 da kuma 26. Idan ka zuba adadi, an ɗebi kuɗin ƙananan hukumomi biliyan 3 da miliyan 675 da 805 da naira 861 da kwabo 85. Ina aka zuba? Sai aka zuba a account ɗin ecological wanda jihar Katsina ke gudanar da shi, wanda ke Skye Bank mai lamba 17510 94358, 17510 94358. Za a ga ecological account ne a Skye Bank. Banda wannan kuɗin kuma, ita gwamnatin jihar Katsina cikin shekara 5 da wannan ta shida sun anshi biliyan 7 da miliyan 762 da 356 da naira 356 da 356 da naira 159 da kobo 49. Ya aka suka anshe shi? Cikin 2020 har ya zuwa watan shiddan nan da ya wuce, sun anshi miliyan 875 da 138 da naira 142 da kobo 55. Cikin shekara ta 2019, wata 12, gwamnatin tarayya ta ba su biliyan 1 da miliyan 575 da 895 da naira 776 da kuma 75. Shekara ta 2018, wata 12, sun anshi biliyan 1 da miliyan 364 da 229 da naira 2 da kobo 53. Shekara ta 2017, cikin wata 12, gwamnatin tarayya ta ba jihar Katsina kuɗin gyaran zaizayar ƙasa biliyan 1 da miliyan 344 da 317 da naira 915 da kobo 5. Cikin shekara ta 2016, an sake ba gwamnatin jihar Katsina kuɗin gyaran zaizayar ƙasa daga gwamnatin tarayya miliyan 1 da dubu ɗari da miliyan 636 da 161 da naira 929 da kobo 60. Shekara ta 2015, tsakanin watan 6 zuwa watan 12, watan 6 zuwa watan 12, an ba su biliyan 1 da miliyan ɗari da biliyan 26 da 543 da naira 393 da kobo 1. In ka tara adadin da kuɗin gwamnatin tarayya ta ba jihar Katsina cikin shekara 5 da rabi don a gyaran zaizayar ƙasa, a kwashe dattin cikin gari da ƙauye, a gyara gwata da kwalbati, biliyan 7 da miliyan 762 da 356 da naira 159 da kobo 49. In ka tara jimillar kuɗi tsakanin wanda aka ƙwata daga ƙananan hukumomi da wanda gwamnatin tarayya ta bayar, wanda aka sa a akawun ɗin Katsina State Government Ecological da ke Skye Bank, wanda na faɗi lamba shi ɗazu, kuɗi biliyan 10 da miliyan 437 da 542 da naira 21 da kobo 34. Sabon labari a nan shine tsakanin watan 4, tsakanin watan 6, June kenan, zuwa watan 12 na shekara ta 2015.
Ƙananan hukumomi, ministry ta local government ta saci kuɗin ecological miliyan 478 da naira 962 da naira 429 da kwabo 16. Ina ƙara maimaitawa, wannan gwamnatin ta zo ne shekara ta 2015, amma watan 6 ta zo. Tsakanin watan 6 zuwa watan 12 shekara ta 2019, kuɗin da aka cire ma ƙananan hukumomi da sunan za a yi gyaran zaizayar ƙasa, za a kai ma gwamnatin jihar Katsina wannan kuɗin, ba a kai su ba, ba su shiga cikin account ɗin Skye Bank ba. Sata su aka yi a matsayin cash. Ina na samu labarin nan? Ga wannan rahoto, detailed expenditure report. Rahoto ne wanda gwamnatin jihar Katsina ta kawo kwamiti a bincika mata nawa ne adadin kuɗin da ta samu daga gwamnatin tarayya da kuma ƙananan hukumomi na zaizayar ƙasa da kwashe shara da gyaran gwata da kwalbati. Ga report ɗin nan. Report ɗin nan yana da feji 79. Ya ba da cikakken labarin adadin kuɗin da aka samu. Daga ƙarshe report ya ce muna kira ga mai girma gwamna ya kafa kwamiti mai ƙwari, ƙarfa, mai ƙarfi, saboda mu mun yi bakin ƙoƙarinmu kwamishinan ƙananan hukumomi Gwajo-Gwajo ya ba mu ba'asin yadda aka kashe wa'annan kuɗi don ba a kai ma gwamnatin jihar Katsina ba. Ya ba da ba'asin kuɗin nan, sun ce sun buga, sun buga, ya ƙiya. Ni kuma na shiga cikin account ɗin ma'aikatar ƙananan hukumomi, na ga an zara wa'annan kuɗi a cash. Haka aka riƙa fisgar su a hankali, miliyan 478 da naira 962 da 962 da naira 429 da kwabo 16. Satarsu aka yi bayan an cire daga account ɗin ƙananan hukumomi. Maimakon a kai account ɗin ecological na Skye Bank na Katsina, sai aka yi watandarsu. Irin wannan abun ne muke ƙara cewa shi ya ƙara jawo ma jihar Katsina karayar arziki. Shi ya jawo gwamnatin tarayya ta ba da labarin cewa Katsina ta tsiyace. Kuma duk abin da aka cire ma local government na ecological, wallahi ina da shi. Ga 2019, iya adadin kuɗin da aka cire, don cire aka kuma aka kwata, kwata aka yi, ba inda doka ta ce ai wannan kuɗin gyaran zaizayar ƙasa na ƙananan hukumomi, kuɗinsu ne su gyara zaizayar ƙasa. Kuma ma yanzu da wannan kuɗin biliyan 10, ku zaga, akwai wani ƙauye ko wata riga inda ba zaizayar ƙasa? Wallahi a cikin gari, a cikin garin Batsari akwai hanyar da ta zaizaye ba ta biyuwa. A cikin garin Sabuwa akwai hanyar ta zaizaye ba ta biyuwa. A cikin garin Kaita, tsakiyar gari, ta zaizaye har ta yi tafki. A cikin garin Safana akwai, a cikin garin Dutsen ma akwai. Babu wata local government, babu wani ƙauye da ba zaizayar ƙasa. Kuma kuɗin wa'annan zaizayar ƙasar, masu mu, wallahi suna nan inda ake zuba su. Ba Skye Bank kaɗai ke da account ba. Akwai account a Skye Bank mai lamba 1751094 358. Akwai a First Bank mai account number 2019577612. Akwai a Zenith Bank 1011961854. Wallahi idan kun ga yadda ake zara kuɗin nan, kun ga na ce muku ina da kuɗin da aka kwata na zaizayar ƙasar local government 2019, ina da 2018.
Ina da 2017, ina da 2016, sannan 2015 da 2020 gaba ɗaya ina da na jiha da na ƙananan hukumomi gaba ɗaya gashi a hannuna. Kuɗi biliyan 10 suka shigo don a yi gyaran gwata, a yi gyaran kwalbati, a yi gyaran zaizayar ƙasa. Tana na a cikin gonakin mutane ba iyaka. Kana cikin noma sai ka da ƙasa ta faɗa, ta dare, ita ce zaizayar ƙasa. Kuna nan kuna ganin gwata tun tana ci tana ƙarama ta ci har ta je gidan mutane. Kuna gani a gindin hanyoyi, yau mutum ya bi hanyar Shinkafi wanda aka ba wani kamfani ya yi Shinkafi kai ta 'yan ɗaki, akwai hanya na an yi bata shekara 2 ba, shekara ta biyu take ciki, zaizayar ƙasa ta yanke hanyar nan. Ku bi hanyar da aka yi ta Dutsen Ma Safana, zaizayar ƙasa na nan. Amma mutane marasa imani, marasa tausayi, sai ka ga an durme kuɗi, an debi kuɗin nan. Ba zaizayar ƙasa ake yi ba, gyaran aljihu ake da kuɗin nan, sata kuɗin nan ake. Na maimaita, ana sata kuɗin nan, suna ƙarƙashin. Idan ka je 'Yan Mama, wallahi akwai layin da sai an maka hito, zaizayar ƙasa ta kwashe ta gaba ɗaya. In ka je Yammawa, shi ma na cikin garin Katsina. In ka je Kwalan-Kwalan, in ka je Hilin Bugu, in ka je Lantarkin Malam Mudi, in ka je Tudun Lihidda, duk suna nan zaizayar ƙasa. Unguwannin nan ba na ƙirƙire su ba. Ƙofar Sauri in ka je, duka zanguna, rafuka, 'Yan Siliyu, Yammawa, Ƙofar Marusa, Ƙofar Ƙaura, duk inda ka je zaizayar ƙasa na a ƙofar gidan mutane da ko'ina. Amma saboda mutane ba su da labarin kuɗin nan, mutanen Katsina, an ci kuɗinku ne zaizayar ƙasa biliyan 10. Ina kuɗin nan suke? Suna na a ma'aikatar kuɗi ƙarƙashin ofis na Accountant General, shi ke sarrafa su. Ina da accounts ɗin, don kada wani man wata barazana. Ina da duk bank accounts ɗin ecological na Katsina wanda na faɗa muku ɗazu, duk ina da su, ga su. Ina da na Skye Bank, ina da na First Bank, ina da na Zenith Bank, ina da na UBA, duk ina da su. Na ga yadda ake zarar kuɗi ba tausayi, ba imani, ba sanin Allah, ba sanin Annabi. Mutane ƙalilan sun talauta jiha saboda son zuciya da son rai da son kai. Suna satar kuɗin da wallahi ba su buƙata. Ita ce ake cewa ba ƙauyar sata. Me ba ƙauyar sata? Ka saci biliyan 1 misali kai kaɗai. Akwai wanda ya saci biliyan 10, akwai masu satar biliyan 100. Amma kai ɗan adam in ka saci biliyan 1, ga lissafinta, duk wata in za ka kashe miliyan 1, sai ka shekara 83 kullum kana kashe miliyan 1. Ita ce satar ƙauyawa, don ba ƙauyar sata ce, ka saci abin da ba ka buƙata. Wanda ya saci biliyan 2 kuma sai ya yi wata shekara 83 sau biyu, sai ya shekara 166, duk wata sai ya kashe miliyan 1. Ina ya ɗauko alkawarin cewa Allah zai mai tsawon wannan kwanan? In fa ka saci kuɗi na local government, ran lahira duk wanda ke local government ɗin sai ya zo neman hakkinsa a kanka. In baka da aikin lada, a ɗauko zunuban duk wa'annan mutanen a ɗora maka. In ka saci kuɗin jiha, duk wanda ya tashi a jihar nan sai ya zo neman haƙƙinsa akan karan lahira. Aikin mi kai na lada wanda za ka biya kuɗin haƙƙin mutum miliyan 7,800,000? In ka saci kuɗin gwamnatin tarayya, haka duk mutanen Najeriya za su tashi neman haƙƙinsu a kanka. Idan ka saci kuɗin African Development Bank, ka je ka an so loan ɗin ADB na jiha, ka ci kuɗin African Development Bank, mutanen Afirka gaba ɗaya za su tashi neman haƙƙinsu a kanka. In ka saci kuɗin World Bank, kwamishinan ƙananan kwamishina na ilimi da kai da education secretary da chairman na SUBEB, Kuɗin World Bank ne kuka sata. Kuɗin da aka ba primary school su sai alli, su sai duster, su sai blackboard, su yi 'yan gyare-gyare, su gyara toilet. Kun ƙwace, kun buɗe masu ido, kun anshe, kun cinye, kun sata. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ba kuɗin firamare ɗin kuka sata ba, kuɗin World Bank ne kuka sata. Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, duk duniya sai an tashi neman wannan kuɗin a hakinku, a wuyanku. Saboda kama ga yawan sallah da yawan azumi da fitar da ku daga cikin wannan ƙangin bala'i da kuka zaɓa kuka sai kanku a ciki. Mutanen jihar Katsina, wallahi ina tausaya mana baki ɗaya, ina yi mana jaje, ina mana alhini. Allah ya saka mu a hannun mutane wa'anda ba tausayi, ba imani, ba sani ya kamata. Kaɗan daga cikin mutanen gwamnatin nan ke tsoron Allah, amma akasari wa'anda ke riƙe da madafai masu tasiri, sata ake yi, cuta ake yi, da yaudara da sama da ɓaɗi da dukiyar mutane. Kuma wai ba sa son a yi magana, kuma wurin su ɓaci yake yi. To in ba ka son a yi magana, wani ya magana, wani ya magana, ranka ya ɓaci, wani ya fito ce maka kai ɓarawo ne, maci amana. A dai irin wannan zamanin na sanin 'yancin ɗan adam, in kana ganin wannan magana ta ci zarafinka, ko an ci mutuncinka, ko an ɓata maka suna, don girman Allah ka tafi kotu. Ɗaukar 'yan dirama suna zagin Mahadi bai canza labarin nan. Biyan 'yan tsirarin kuɗi a NGOs su je su yi Mahadi sharri da ƙazafi ko rubuce-rubuce a cikin jarida bai hana Mahadi magana, bai canza ra'ayin Mahadi, bai hana Mahadi yin magana, kun bai tsorata Mahadi, kun bai firgita Mahadi. Wannan abubuwan da kuke yi, sharri da yalfi da ƙazafi da 'yan drama da kuka ɗauko 'yan haya, 'yan drama Katsina sun ƙi, an te Kano an ɗauko sojojin haya. Ni ƙara ƙarfafa ni yake, yana sa man zimma da jajircewa, yana sa zuciyata ta dake. Tsubbace-tsubbacenku da surkullanku yana ƙara mana zimma, saboda na san ƙarya ne. Sunnar Allah ba ta barin ƙarya ta hau akan, ba ta ɗora ƙarya akan gaskiya. Ita ce sunnar Allah. Kuma ni da asma'ullahi husna a ƙwaƙwalwata da bakina da harshena, ai na fi ƙarfin ku wallahi. An yi irin ku sau da yawa an darkake su. Duk wani mar gaskiya da yake ganin bai iya kai ni kotu, to alama ce cewa na kusa kai ku ƙasa. Lalle akwai alama na kusa kai ku ƙasa, da manya-manya da ƙanana-ƙananan ku. Kuma wallahi yanzu na fara, daga nan zuwa shekara 10 ina da makamai wanda zan yaƙe ku, yaƙi kuma na gaskiya wanda yake kan ƙarƙashin turbar qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Wa radda Allahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai